Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 29 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce ba shi da aniyar ƙara farashin litar mai a halin da ake ciki. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar bayan da aka fara yaɗa batun yiwuwar ƙarin farashin litar man fetur zuwa Naira 750 daga Naira 617 da ake siyarwa a yanzu. Ya ce zai ci gaba da sayar da man ne a kan farashin 617 da kan kowace lita a gidajen mai da ke Najeriya. A nan kuma gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri ya bayar da izinin gudanar da bincike akan hallaka wani matashi mai shekaru 17 a duniya wanda ake zargi da jami'an Operation Farauta suka yi a jihar. Umarnin na zuwa ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan ya fitar. Ya ce gwamnan ya umarci kwamishinan 'yan sandan jihar da ya gudanar da bincike akan lamarin domin hukunta masu hannu a cikin kisan matashin. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi wata ganawa da hafsan sojin ƙasa Janar Taoreed Lagbaja domin magance matsalar rashin tsaro a ta'addabi jihar. Mai magana da yawun gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Idris ya ce gwamna sun tattauna ne akan yadda za a ƙarfafa haɗin gwiwa tare da samar da hanyoyin yaƙi da matsalar tsaro a yankin da 'yan ta'adda suka addaba. Wata kotu a birnin tarayya Abuja ta aike da wani mai shara a hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare wato JAMB a gidan ajiya da gyaran hali bisa laifin bisa kama shi da satar kwamfuta a ofishin hukumar da ke Abuja. Kotun ta bayar da umarnin ɗaure shi ne na tsawon watanni 6 ko kuma zaɓin biyan tarar Naira 5,000. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun hallaka wani ango da amarya waɗanda dukkaninsu malaman wata makarantar sakandare ne tare da jikkata mataimakin shugaban makarantar a garin Kui cikin ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Birom Youth Movement ne ya bayar ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Ya bayyana cewa mata da mijin da aka hallaka ba su daɗe da yin aure ba. Masu kallon mu duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Taya nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.